والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. أما صلاح ذات البين كو صلاح ذات البين كو صلاح ذات البين فهو ألا نتنازع أو نتخاصم، أن نتعاون وأن نتماسك. Me ake nufi da gyaran hali, gyaran tsakani? Shine salahu zatul bain, gyara abin da ke tsakanin mutane biyu. Fa huwa ma'anarsa Allah na tanaza, kan mu dinga jayayyar da zai haifar mana da matsala. Fala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. Saboda lokacin da jayayya da gaddaddami masu kawo rigima suka yawaita, to wannan na haifar da husuma, kuma husuma yana tafiyar da ƙarfi. To kada mu zama kullum cikin jayayya da rigingimu. Aka ce a au na takhasamu, me ma'anan husuma? Mu dinga rigima da juna. An na ta'awun, abinda ake buƙata mu yi taimakekeniya, wa an na tamasak, mu ƙarfafa alaƙoƙinmu da juna. An nakuna sawiyan kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, mu zama a daidaice kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance. Fa fi ma'arikati Badrin, misali a yaƙin Badaru, kana yaqifu, manzo Allah yakan tsaya, wa yunazzima sufufa, yakan tsara jerin sahu-sahu. Shi yasa za ga a yaƙoƙin musulunci mumin imani a nan ne turawa suka gano mahimmancin tsarin fareti da ire-iren wa'annan na sahu da kake gani. Wani general ya taɓa gaya min wannan, yake cewa kaga faretin nan yana ɗaya daga cikin wani sirri da ke kawo wahada a tsakanin sojoji a wajen gudanarwa. Ya ce sirrin waɗanda suka ƙirƙiri fareti da samar da shi ba ƙarami ba ne. Ya taɓa riƙe NDA na Kaduna, ya ce sai a kawo soja a matakin farko ba abin da ya sani lokacin da ake koya musu fareti. Wannan aka ce a ɗaga kafa, wannan ya kaza, wannan ya kalli nan. Ya ce amma a lokaci ɗaya za ka ga sun kai marhalan da komai tare suke. Ya ce to waɗanda suke yin abin za ka ji yadda suke shu'uri da wahada, za ga kamar hannu ɗaya ne ke tashi, kafa ɗaya, komai ɗayan nan. Ya ce to wannan sirrin nasara, kafin a fara koya maka makami sai an koya maka nan, ka gane cewa duk abin da za ka yi nan a matsayin tsintsiya maɗaurinku ɗaya ne ake yin wannan. Lokacin da aka yi wannan a tare, komai tare. Shi yasa za ga sirri a musulunci tuntuni, inna Allah yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus, kaman ginin da aka sa mishi igiya aka saita shi. Allah yana son ya ga mujahidai a tsare. Duk wayannan abubuwan suka koya, sai kawai suka fara tsari. Za ka ga sai an yi tsari, an yi training ɗin tsarin. To wannan yana taimakawa su bataliyoyin su ji cewa komai tare suke. Don hakan ba wani ne yake kuma har ƙwallo, idan ya zama na kowa yana jin cewa a matsayin tim ɗaya ne, mutum ɗaya ne, to sun fi yin nasara. Amma idan kowa yana jin kansa ne, shi kawai yana son shi ya ci, wancan ma in samu shi zai ci, wannan sai gaba a yi nasara ba, maki sai zo ya ƙwace abokin karawarku ya kai. Amma idan kowanne yana tsaya yana jin cewa idan ya bawa wancan da yake position ɗin da ya kamata ya jefa a raga ya fi shi kusa da nasara, nasararsa tasa ce, to irin wannan sai ga an fi yin nasara. To a nan gurin yake cewa shi manzon Allah haka ya tsara a yaƙin Badaru, musulmi ya saita su sahu sahu, yunazzimu sufufa kazalik. Yace to haka lamarin yake fi salatil jama'a. Da gaske ne wanda za a ga wahabiyawa suna yawan maganan a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, kasan su suka zo da wannan sosai a ƙasanmu. To amma maganan daidaita sahu akwai shi a musulunci, yana cikin abu da suka zo suka raya wanda ake wasa da shi a ɓangaren musulmi da yawa. To daidaita sahun shi ma yana ba wa sallah kimarta.
Da yanayin nishadi a lokacin sallah. Sai dai su kuma sun wuce gona da iri. Itmi inani da ake so a sahu a sallah, sai wani ya zo ya takure ka, kaga wai da an ga kafan da za ka yi numfashi sai ne shigo, kaga ƙato, ina ganin haka sai in fita, ina za a matsa mu. Alhali ana son tumanina yana cikin sharaɗi na sallah. Kaga mutum yana a matsayin da ƙyar ake tashi da ƙyar. Suna cewa wai kafaɗun su habbaita a ta nan gurin rigunan suke mutuwa. Ko a ce wai annabi yana zuwa da maƙyangyami da ya ga mutane in abin nan ɗinka ba a bankar kafa ba, alhali kafafuwan kowa daban ne. Wannan kuma wuce gona da iri ne, guluwi ke buga yawa khinsan ɗaya kadam bi kadam, haka za a gani. Saboda haka maimakon ya zama na an ba wa sallan ma'ana, ya zama na Allah subhanahu wataala ake fuskanta da sallan, a'a, fuskantan wanda ke kusa da kai ne gaba ɗaya kuma shi aka sa a gaba. Sai zama salatin suri, kaga limami mala abin da ya fi burge shi maimakon tadabburi kan ayoyin da ya kamata a karanta su a sallah, a'a, har da gyaran murya. Shi abin da yake gaba ɗaya ba ruhi. Haka za ka ga sallar. Idan ka saba sallah a gaban maraji, manyan malamai masu takawa, wallahi in ka je sai ka ji sallar ba ta da test. Za ga sallah ce mara amfani, ba ta da ma'ana kawai. Ta riya an zo ana yin ta kawai, dan ƙwallo ya yi gayun shi da sauransu yana yi, ya ci gayu da yawa, ya makale abin shi yana to ba ruhi kwata-kwata, babu ruhi a sallah. Haka za ka ga yanzu suka sabbaba wa matasa. Amma ka je masallatai waɗanda har yanzu suna nan, akwai irinsu na gargajiya da irin limaman nan masu tsoron Allah, ka bi shi a sallah ka ji babu wannan kalkalar, babu komai. Amma wallahi in kai sallah a bayi sai ka ji tafi wancan test. Sai dai in kai baka san ma'anan sallah ba, kai ma ta zahiri ta yan gayu ka sani. Akwai wanda ta zahiri saboda ai an iya kira'a malam gawaye, amma kira'a ce laqlaqatul lisan, babu ma'ana, babu tadabburi, babu ruhi, babu alaka tsakanin mai karatun da abin da yake karantawa. Saboda haka gaba ɗaya zai zama addinin zahiri bai da wata ma'ana. Irin wannan nau'o'in na ibada sai ga mutane sun je an yi ashan mala, an sha sauka a harami, amma aka dawo babu wani ruhi, ba abin da yake canzawa mutane a ɗabi'unsu, babu ba wani abu da za ka gani. Lokacin da ka je aikin hajji za ka ci karo da irin wa'annan. To a nan gurin da gaske ne musulunci ya zo da tsari hatta na sahun sallah. Faqad warada fi ba'd ruwayat, ya zo a wasu ruwayoyi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ali kana yaqifu bil masjidi fil Madina, ya kasance kan tsaya a masallaci a Madina, wa yunazzima sufufa, ya sa musulmi su tsarin sahu. A lokacin a lura annabi yana koya wa musulmi ne, saboda musulunci farkonsa kenan, yana son wannan tsarin na sahu ya zama ya wanzu. To tun da musulmi suka iya shi kenan kuma, saboda in ba haka ba da can a wajen bauta ba haka suke ba, ba irin bautan musulunci suke yi ba. To komai suna bukatan annabi ya koya musu. To tun da shine liman yana gaba, to waɗanda suke mamu, to sai annabi ya koya musu, ya dawo ya nuna musu yaya ake tsayawa a sallah. To sai ga mutane musulmi kakanni da kakanni, shi ma wai kullum sai ka koya masa sallah. Kakanninka duk sallah suke yi, ka tashi a cikin sallah. Amma yadda wancan tubabbe shekaran jiya yake bauta wa gunki, yanzu ya fara sallah aka koya mishi ake son sallah, kai ma wai zai dinga koya maka kullum sai ya koya maka. Saboda haka to saboda su dan bambanta da annabi sai suka kara da nasu, sai kai saboda su ma komai za ga in ya musu ya burge su, to za su dan yi ƙari. Hannun su kuma nasu bid'a take shigowa ciki. Annabi yana sa wannan tsarin na sahu, kuma za a ga duk inda musulmi suke sun saba su yi sahu a sallah. Yakan tsara sahu hatta fi ba'd ruwayat, har ya kai ma a wasu ruwayoyin annahu kana yurattibu nasa hatta yakunu al-katafu ala al-kataf. Yace manzon Allah yakan tsara mutane kada ya zama na kafaɗa wannan tayi gaba ta wannan tayi baya, su zama katafin shi ya daidai, wato yana gefen kafaɗa. Sukan wani lokaci yakan tsaya ya gani kai saitin kafaɗa ka da kafaɗa, ba wai ka matsa kafaɗa shi da wannan ba, kamar yadda yanzu su suke cewa haka ya kamata a yi.
A'a, kai lebur yakan tsara wannan, saboda ai mutane ma mafi yawansu ai ba tsawon su ɗaya ba, za ka ga wani ya fi wani tsawo. To aka ce dole sai ka faɗa wani wani kan shi ma a wajen cikin wani yake. Yawa. Ko kuma sai a ce a wancan kai tun da gajere ne kuma ba kai dogo ka dawo nan, wannan haka za a yi tsawon? A'a, abin bai zama wannan ba kuma. Wa qabla 1430 sana, mun kuma sai mu ce wa 38 sana a yanzu ke. Kafin shekara 1430, ko mu ce da 38 yanzu da muke ciki, za mu samu nazzama islamu annasa, musulunci ya tsara mutane hina wuqufihim li salatil jama'a, lokacin da suke tsayawan sallar jama'a. Hatta law ijtama'a miliyon shaks, ko da musulmi sun kai miliyan, kamar yadda kake ganin irin wannan sallar a Tehran ta sallar Idi, saboda a Tehran akwai sama da mutum miliyan 15, to miliyoyi ne suke sallar Idi a lokacin. Kuma sallar Idi duk Tehran ɗaya ne za a haɗu. Wato ana son ƙarfin musulunci. Da can na san lokacin da manyan masallatan manyan garuruwa na Juma'a suke ɗaya. A Tudun Wadan Zariya muna da wayo aka zo aka yi masallacin Juma'a ɗaya a farko. Kafin a ce a Tudun Wadan Zariya akwai masallaci, babban masallaci duk Zariya na Ƙofar Fada ɗin nan ne. Don haka duk ran Juma'a za ka ga yara da kowa ana jin kaman za a je sallah. Kuma iyayenmu ma sun tsara mana mafi yawan lokaci banda sababbin kaya, in akwai yalwa har ɗinki ake wa mutum na Juma'a. Kuma daga gurin sai a tafi sada zumunci da yara. Haka ake yi mafi yawan ku, na san wasu ku duk sun san wannan lokacin. Za ka ga wani irin shauƙi da wani irin ƙauna da kwarjini a yi sabon abinci a gida. Yawanci abincin gida a ranar Juma'a sai an ɗan sabanta shi, ya zama yara su dinga shu'uri da wani abu. Da ni dai a gidanmu na san haka, har babanmu ya bar duniya, in za a kawo wani abu mai daɗi na musamman to sai a keɓe ran Juma'a da shi. Sai da ya zama al'adan kusan mafi yawan yayyinmu duk suka ɗauki wannan. Ni ma kafin har ina Iran, har na gama zaman Iran ina da wannan al'ada, sai da na dawo nan yau da gobe ta mantar da ni. Amma a Iran sai da muka saba, musamman kuma sai koma Iran suna da ma abin da hutu ne dama, public holiday, sai ya dace da. Amma tun farkon aure na har Iran ina da wannan al'adan taron Juma'a irin ta gidanmu da na ga ana yi. Amma bayan dawo mana ƙarshe mun dan fara yau da gobe sai muka ga abin fa ban san ma lokacin da muka daina ba, sai wani lokaci Allah ya kawo. Amma yana da kyau ya zama na ranaku na musamman a shigar da farin ciki na musamman wa yara. Yana da tasiri mai amfani sosai a cikin ruhin matasa. An ba mu iya na juma'o'i ba, to a ayat ranakun wani idi na farin ciki musamman na haihuwan imamai, ya zama a gidan ko da alawa ce ka shigo da shi gida ka raba wa yara da mata a ce yau ana bikin haihuwar imami kaza. Wannan din yana da nashi tasirin. Kuma lokacin da kake yi akan haka kai ma ka yi musharaka da su a wajen raya al'amuran su. Ya ce ko mutum sun kai miliyan, za mu ga nazamahum bi haisu ya qifu bintizamin. Musulunci ya tsara su ta yadda za ka ga sun tsaru, sun tsaye a tsare. Wala yahtajuna ila man yut'ib nafsahu bi idaratihim, ba sa buƙatar wanda zai wahalar da kanshi wajen jera su da tsara su. Yanzu a lokacin da muka yi taron nan na nisfu Sha'ban, ba ku ga kowa da ya ciki, wakilin kwamishinan 'yan sanda da wakilin gwamna, dukan sun maimaita magana ɗaya kan abin da ya burge su, har da wannan fasto ɗin da ya magana a irin zaman da tsari. Wato su sun saba musulmi in suna taro sai an ga rashin tsari a wajen. To su tsarin kawai sai ta burge su. Kuma tsare-tsaren na an saba yin shi ne a wajen addu'o'i ne, a wajen ɗan zaman da ake yi na karatuttukan mako-mako ne, ko abin da ya shafi tafsiri, ko abin da ya kama da wannan. Sai zama na tsare-tsaren nan a hankali a hankali ne sai aka saba shi. Don haka 'ya'yanmu da muke zuwa da su irin wajen, to duk lokacin da irin wannan taron ya zo sai su saba da 'ya'yan sauran.
Waɗanda ba su saba da irin wannan tsarin ba, in su ne suna gani hayaniya, za a tan hayaniya kamar kasuwa, saboda ba su saba ba. Amma alhamdulillah ƴaƴanmu da suka saba da irin waɗannan, komin yawan taron mu sai ya zama an samu mai tsari, wanda kuma mun gode Allah da sauran mutane suka fara mana wannan kyakkyawan shaida ɗin. Kazalika fi mawsimil hajj, haka nan a lokacin aikin haji, haisu tawaf, in ka je tawafi haulal ka'aba, a kewayen ka'aba, za ka gani ana nunawa a satellite yanda abun yake a tsare. Wannan jujjuyawa duk duniya ba inda wasu masu ibada suke yin ta da tsari kamar wannan. Kuma kalli musulunci, duk yanda aka shiga aka gurɓata shi, sai zama nau'o'in raka'o'in musulmi a duk duniya iri ɗaya ne, sallar ɗaya ce, duka gabas ake kallo. Sannan aka tsara ɗawafi duk iri ɗaya ne, ba wanda in zai juya shi ya juya, wannan ya juya ta hagu, wannan ya juya ta dama, duk iri ɗaya ne. Sa'ayi Safa da Marwa duk iri ɗaya ne. Allah bisa hikimansa ya hana nan gurin aje a gurɓata, balantana a samu rashin tsari. Sai zama na duka tsarin iri ɗaya ne, zaman Arfa iri ɗaya ne, zaman Muzdalifa, jifa, duka wa'annan ayyukan na manya-manyan ginshikan ibada ɗaya ne. Aiki azumi, wayannan su ne dai manyan ibadojin da ya haɗa dukkan musulmi, za ka ga iri ɗaya ake yi. Amma wasu sun tsaya kyam sai sun kori sauran. Kai ka ce aljanna in an shigar da kowa shi zai rasa guri, saboda haka yake bakin ciki, bari ya samu ya kori adadi mafi yawa na al'ummar musulmi, ya kore su daga kar su samu su shiga aljanna, balantana shi in ya je ya rasa. Allah yana da isassun guri. In duk mutanen duniya sun bi Allah, to Allah yana da inda zai aje su aljanna. Taka mahfuz, kai bakin ciki. To amma ina wa in kana al-mawdu' ya'khudhu shaklan da'iriyan, duk da gurin da ake Ka'aba ake tawafin ya ɗauki shakali na round ne, shi da'ira ne, amma tare da haka sai ga yana tafiya da tsari. Walakin ma a tawajudu mi'atil alaf, sai ka gansu masu ɗawafi tare da samun ɗaruruwan dubbai, narahun liwahdihim, sai mu gansu su akan kansu ba tare da wani askari ya zo yana saita su ba. Yaqifuna wa yantazimun, suna tsaye suna tsara kansu, wa yastaffun, suna bin sahu sahu wajen zagayawa, fi manzarin mudhishin, abin kallon burgewa wanda zai burge ka ya baka mamaki, min tanzim na tsari, wal handasa da tsari, kai ka ce irin tsari ne na muhandis, me ake cewa handasa, irin tsarin da injiniyoyi ke yi. Ka san wancan za a sa rula a auna tsakanin wannan da wannan, shi ake cewa handasa. To ba tare da wannan tsarin ba, in kana hangowa za ka ga haka nan, za ka ga yadda mutane suke juyawa a ɗawafi ba tare da wannan ba, kowa yana yin ibadansa. A lokacin da kune cikin turmutsun sai ku yi tsammanin a wargaza ake, amma da za a hasko ku daga sama, tauraron ɗan adam an ɗauko hoton, sai ga a'a, a tsare ne. Ya ce wannan abu yana da burgewa, wal jamal, ga kyau. Haza kulluhu min amalil islam, wannan gaba ɗaya za ka ga na aikin musulunci ne. Kenan musulunci shi yana son komai za a yi shi a bi shi bisa tsari, baya son rayuwa ta gudana ba tare da tsari ba. Allah baya son haka nan, musulunci baya son haka nan. Addinin da yake da tsari akan komai shine musulunci. Ka ga tsarin rayuwa, bai yadda da a rayu iyali ta ci barkatai ba. Ya zo ya samu duniya ana aure ba iyaka, hamma mutum ya gaji matar babansa. Musulunci ya kayyade shi, ce a huɗu kawai mutum yake buƙata a gidan aure. Duka nau'o'in matan da zai aura ba sa wuce kala huɗu, saboda haka in ya auri huɗu sun isa. To amma akwai waɗanda su kuma fitinannu ne, hudun ba za su isa ba, sai aka ba shi tsarin shari'a, ko dai temporary ko mulkul yamin, wanda a lokacin akwai. Aka tsatsara, sannan aka ce shi ma in za ka zauna da fiye da ɗaya, sharaɗin shi ne adalci. Fa in khiftum Allah ta'dilu fawahida. Aka tsara hukuk tsakanin miji da mata, ga haƙoƙinsa a kanta, ga haƙƙinta a kansa.
Aka tsara hukuk tsakanin 'ya'yaye da iyaye. 'Ya'yaye suna da haƙƙi akan iyayensu, iyaye ma suna da haƙƙi akan me? 'Ya'yayensu. Duk waɗannan tsare-tsare ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi. Ya zama na ba a bakka kara zube ba tsarin rayuwa. In ka ji dokoki na musulunci, wannan kullum zai ƙara maka yadda da cewa lalle wannan addinin ga Allah ne subhanahu wata'ala. Kaga kowane juzu'i na rayuwa an yi magana a kai, kowane abu da kake ciki akwai hukuncin Allah. An-nizamu daruratun insaniyya. To wannan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya gina shi addininsa da tsarin duniya a kai, to kuma ya san fitrar abin da ya halitta cewa mutum akan kansa yana buƙatuwa zuwa ga tsari. Wannan tsarin larura ce ta ɗan adam, tilas ne ɗan adam ba zai rayu ba tare da tsari ba. Bai yiwuwa mutum ya rayu a inda babu tsari kuma ya samu natsuwa. Shi yasa za ka samu a tun fil azan akwai tsari a rayuwar mutane. Laqad akkada al-islamu anna ayya sha'abin aw mujtama'in, musulunci ya ƙarfafa cewa babu wata al'umma, shine sha'ab, wasu jama'u, aw mujtama'in ko zamantakewa na al'ummu. Sha'ab asalin shi an fa amfani da shi a kalmar mutanen da asalin su ɗaya, kabilu ɗaya. Su kuma mujtama ya ƙunshi kowane dangi na jama'ar da suke raye a waje ɗaya, sawa'un 'yan mutanen ƙasa ɗaya ne suka harhaɗu ko 'yan garuruwa daban-daban ne, dai suna zamantakewa a matsayin al'umma ɗaya. Ya ishu fi makanin ma, babu wasu jama'a da za su rayu a matsayin al'umma suna raye a wani guri fi zurufin mushtarakin, a yanayi da aka yi tarayya a kai, wa mu'ayyanatin, a guri ayyananne. Duk lokacin da aka samu wannan, labudda lahu min nizamin aw hukumatin. To dole waɗannan mutanen su zama suna da tsari kuma suna da hukuma. Kuma fanɗare wannan tsarin laifi ne a shari'a kamar yadda za mu gani, saboda wannan tsarin shine yake barin su su rayu cikin kwanciyar hankali, kuma shi yake taimaka musu bunƙasa. Wa fi adabiyat zalika zaman al-madi, ya ce a kalmomin maganganun, salon maganganu na mutanen da sukan kirayi irin wannan al'umman ne, kanu ya ƙulun, sun kasance sukan ce innahu la budda lahu min imara, dole a samu imara. Imara yana nufin gidan mulki, masarauta, wanda a ƙarƙashin wannan gidan akwai shugaban shi, shi yake cewa amir. Wato dole a kowace al'umma a samu masarauta. Wannan masarautar ita ce za ta dinga rabe tsakanin matsaloli da abin da ke damun mutane. Dole a samu wannan masarauta ɗin. Ya ce to wannan imara ɗin shine mutanen da sukan faɗa. Labudda min imara, ai labudda linnasi min amirin barrin aw fajirin. Wannan kuma shine maganar Nahjul Balaga. Imam Ali yake cewa labudda linnas, dole mutane suna da buƙatuwa min amirin, daga amir wanda yake shugabantan imara, gidan imara, wato gidan da ake jagoranci. Dole ya zama na al'umma suna da wannan amiri ɗin, shugaba. Shi kuma wannan shugaban barrin au fajir, nagari ko fajiri, nagartacce ko akasin nagartacce, dole ne ya zama na haka. To amma an san so ne wa ya kamata ya zama nagari. To amma da a ce babu wanda ba nagari ba, kuma babu wanda yake abin nan nagarin, a zauna babu tsari, to gwanda a samu fajiri ya shugabanci al'umma, saboda shi fajirin zai ba da kariya. Wato duk al'umman da babu gwamnati a cikinta, kai ka san zaman ba zai yi wa. Ana cire dokoki ya zama na babu tsaro a cikin al'umma, to za ka ga haraj da maraj.
Nan take abubuwa za su ruguje. Kana tafiya wani ya ce shi wannan yar taka yake so sai karɓa, wannan kuma ya ce matarka, wannan ya ce kaza, wannan gidanka, wannan motarka, wannan kaza ɗinka. Rayuwar dabba, rayuwar daji. Shi yasa duk mutumin da yake tsammanin a zauna kawai shi ake nufi da tsari, a dole a samu tsari. Da gaske ne in an ba da zaɓi aka ce wanne tsari ka fito, tsarin da zai fi shine tsarin Allah subhanahu wataala, amma shi ma da sharaɗin a samu waɗanda za su iya bin tsarin Allah ai. Amma waɗanda za su wakilci Allah kuma jahilai ba za su iya fito da hukuncin Allah yanda hukuncin Allah yake ba, to za a iya maimaita abin da gwanda ka samu tsarin mutane da ƙwararru waɗanda za su zartar da shi, da ka zo da tsari da sunan na Allah amma jahilai waɗanda ba mu shaidai ba kuma wai su za su gudanar da tsarin Allah. Ai su Shekau sun kafa gwamnati ko a ina? A Sambisa. An nuna wani yanki na hukunce-hukuncensu da aka kama wasu aka tuhume su kawai daga tuhuma kuna sai da miyagun ƙwayoyi, mutum uku aka yanke musu hukuncin kisa nan take. Wasu kuma aka tuhume su da shan ƙwayan aka bulale su. Ga ƙarfin tsiyawai dole in an faɗi hukunci su talakawa dole su kabbara, an ba haka ba to sunanka maƙiyin daula, za a yanke ma hukuncin kisa kai ma. Irin wannan nau'in na jahilci da sunan addini. Shi ma kuma ana zane ka kai sujjada saboda ka nuna godiya, an ba haka ba ka saba wa wilaya. Wannan zai iya haifar da wato kai inkarin hukuncin Allah. Shi kuma inkarin hukuncin Allah ridda ne kenan, hukuncin ka kisa. Kalli yadda ake tala'ubi da sunan addini. Yau wallahi ko da a ce ni kira na asalin shi da awa na kafa gwamnati a Najeriya, ana samun yan Boko Haram sai in ce na tuba, wallahi sai ban musu in fita daga wannan tsarin. Amma maimakon a bari kuma an ce an shigo shi a akwai ayyuka da yawa da zaka yi a shi an ci, sai aka kare ta aka ce ƙarya ne ba ma Boko Haram. Kowa ya san akwai, aka ce a wannan abun da kake ganin akwai shi babu. Ga 'yan uwan ma Maiduguri wayanda muka rayu tare da su sun sha munakasha da su Shekau, su Muhammad Yusuf, a debate da su da shi, ba zan faɗi sunayensu ba kai zama hatsari. Sun sha tattaunawa mun sani tun lokacin su kai mana tambaya su kure su. Akwai lokacin da Shekau in ya fusata ma sai ya ce shi ba zai zauna da kan kafar shi a wajen rafida ba, kawai sai ya zauna ya ɗaga kafar shi sama tsayuwan wata sai. Akwai wanda suka karatu da shi a sakandare sun san shi, ga yara an san gidajensu dukansu sunansu mu yan Boko Haram kafin su ɗaga makami. Amma ne ce ƙarya ne duk babu. Kuma saboda tsaban biyayya mai gidanka ya ce yanzu ba wata, duk mutane suna cewa rana ta fito, ƙarya ne ba rana. So wallahi ƙarya ne ba rana. Biyayya ido rufe. Haka aka ce muku ba a cewa amin ko? Sai ka ce ilahi. Yanzu kullum addu'a iftita akwai inda ake cewa amin ko babu? Addu'a Imam Mahdi akwai amin. Da gaske ne ba mu cewa amin a sallah, to kuma shikenan sai zama ko ina ba amin. Me ma'anan amin? Allahumma stajib. To amma kiri-kiri yanzu wannan jahilcin an mai da shi ilimi. Idan kai ka faɗa ma zai ilahi ha Alwilaya TV kana jin su ai. Yaushe tsari ko da yake duk wasu shugabanni da suke son su shugabanci al'umma ya zama na al'umman kawai suke gani, to sai sun kwaikwayi irin abin da ake ce mishi istihmar, wanda istilahin Qur'ani yake ce mishi ne istighfaf. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Fir'auna haka ya wawaitar da mutane kafin ya ce musu ana rabbukum al'ala. Ya wallahi haka ne, haka ne. Sai da mashe su jahilai wawaye. To yawanci ya shugabanni da masu son irin wannan tsarin sai sun maishe ka gabo, saboda haka kai ƙwaƙwalwa ka wata da an faɗa ba to ga shi dai abun nan kama, amma gaskiya malam ya fi ni sani, saboda haka abin da ya faɗa shi ne daidai. Saboda haka kana kallo ilimin ka gaba ɗaya sai ka maishe shi jahilci, tun da wani ya ce ba shi ilimin ka jahilci ne, kuma sai ka yadda.
Addu'o'i ga sunan makil a Mafatihul Jinan, a ƙarshen su da akwai amin. Amma rana ɗaya daga lokacin kawai sai muka ji kowa an canza ilahi. In kai magana za a ce ilahi. Sabuwar addu'a ce yanzu kake son kai ai. Jumla ce gairu mufida, lokacin da kace ilahi kana buƙatar ka kammala. Babu ɗaya daga cikin imamai kawai da ya ce ilahi ya shiru, babu a ruwayoyin addini. To irin wayannan ƙananan abubuwan bid'a da za a ɗaura sai ya zama na duniya sai a yi shi'anci na jahilai, shi kenan. Dole ne a taka wa irin wannan jahilcin birki, a ce wannan jahilci ne, wannan jahilci ne. Saboda mushkilar da a ce da sunan ƙungiya ne, yanzu 'yan izala inda suke burge ni za ga musamman 'yan wancan ɓangaren na 'yan gora ne ko ina kuke cewa, sukan fito su yi alfahari mu 'yan izala. To duk abin da suka yi da sunan izala, kaga kai ko ɗan salafiya ne ba da sunan ka suka yi ba, sun ce mu a matsayin mu na 'yan izala. To kai ma an za ka yi irin wannan nau'in na jahilci, da Allah ka yi da sunanka, kada ka shigar da ni a ciki. In ka sa da sunan shi'a to ka shigar da ni a nan, kuma ina da haƙƙin in kare kaina in ce a'a, ni ban yarda da wannan jahilcin. Abin da ke faruwa kenan. So a nan gurin Imamu Ali ne yake faɗin wannan, labudda linnasi min amirin barrin aw fajir wa bi ma'zalin an hadhihi al-hukuma. Yace tare da kau da kai da fitar da jiki daga wace irin wannan hukumar ce, hal hiya hukumatun adila aw zalima, shin hukuma mai adalci ne ko hukuma ce azzalima? Labudda li ayyi mujtama'in bashariyyin, dole ne kowace al'umma ko mana zamantakewa na mutane, fi ayi baladin kan, a kowane ƙasa suke, a kowane gari suke, min hukumatin wa hakimin, dole su zama suna da hukuma, suna da shugaban daula wanda kuma shine officially aka yadda da shi, wanda ba zai zo ya kirkiri wani hukunci alhali ga wanda aka amincewa shine shugaban hukuma, kai ma ka ware ka zama kana da ɗan ƙaramar taka hukuma, ba zai yi wa irin wannan. Dole ne, saboda wancan ma zai iya warewa, wancan ma ya ware, shikenan sai zama an samu mai rigima. Dole ne ya zama an samar da hukuma da wa nizamin wa qanun, akwai tsari, akwai dokoki, ya hukumu hayati hadhihi aljama'at albashariya, wannan tsarin ya zama shi yake hukunta wannan rayuwar ta wayannan mutanen. Wa ta'bir hadis, bayanin da wannan hadisin ya kawo, labudda linnasi min amirin barrin aw fajirin, cewa dole ne mutane su zama suna da shugaba na gari ko wanda yake akasin haka. La ya'ni ita'i shar'iyyati li hukumati al-fajir, wannan hadisin ba yana cewa hukumar fajiri ta dace ba ne, ita ma shari'a ta amince da ita ba ne. Innama yuwassifu al-hajata at-tabi'iyya, a yana magana ne akan haja ta ɗabi'a lil jama'atil bashariyya, cewa dan adam yana da buƙatuwa har ga wannan hukumar, koda ko ta fajiri ne, koda ta fajiri. Shi yasa za mu ga gaba ɗayan imamai sun rayu a ƙarƙashin fajiran shugabanni, amma ba su sallama cewa mu rayu ba tare da hukuma ba, ba su yi wannan ba. Kwarai kuwa sukan so irin wayannan fajiran ya zama inda halin da zai zama ba su ke shugabanci bai zama ba su ba ne. To amma matuƙar su ke shugabanci, to dole kuma al'umma su tafi akan tsarin shugabanci, saboda ba za a bar mutane babu shugabanci ba. Wa alaihi, akan haka, fa inna bainal fawda wan nizam, in aka ce da rayuwar rashin tsari shine fauda, ya zama na ta ci barkatai, wan nizam da rayin da tsari wanda suke bisa dokoki, aka ce a zaɓi ɗaya, labudda min ikhtiyari nizamin, dole ne mu zaɓi tsari. Wa bainal fawda wal amir, muka ce a tsarin rayuwar da ba shugabanci a zauna kara zube, da kuma tsarin da akwai shugaba, labudda min ikhtiyari amirin barrin aw fajir, to dole ko mu zaɓi rayuwar da akwai shugaba nagari ko akasin haka nan. Na'am, law utiha lana al-khiyaru, da an ba mu daman da za mu iya zaɓi kamar yadda aka ba ɗan Najeriya yanzu. Ta yiwu ka ce ana maguɗi ana kaza, amma ɗan adam ai yana bunƙasa ko baya bunƙasa?
Bisan wannan tsarin, idan muka haɗu muka wayar da kan sauran talakawa, muka ci gaba da yin aiki na siyasa wajen wayar da kai da mahimmanta zaɓen nagari, to za a wayi gari mutumin banza ko mun kuɗin shi ba zai ci zaɓe ba, matuƙar mutane ke zaɓe. Saboda haka Allah ya ba mu zaɓe wani irin tsarin shugabanci mai mahimmancin gaske wanda kamata ya mu mabiya Ahlul Baiti mu fi kowa mara wannan tsarin, mu zama mu ne kaso na farko da za mu ƙarfafa shi, saboda wallahi maslahan mu na cikinsa. Idan ba shi ba ne, wayannan 'yan salafiyan ba shi suke so. Malam Jafaru daga kafa Hizba ya nemi kai musu aiki, shekaru ce ba zai yiwu ba. Mai aikin su a lokacin har sun fara bin gidajen 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa suna maki, saboda shi yana cikin bot wa'inda su a tsammanin su Hizba za ta yi amfani ne, ai 'yan karamar jiha ce, mun kafa shari'a commission, za mu yi maganin 'yan bida'a da 'yan Shi'a, ko dai ka tuba ko a hukunta ka. Sun manta ba musulunci ba ne ke shugabanci a Najeriya irin balantana su kawo jabin. Tun daga lokacin kuwa Obasanjo ya kama shugaban Hizban na Kano, Cedi, Dr. Cedi, Yaya Cedi, bai samu lafiya ba ai tun da ya dawo daga prison har Allah ya ɗauki ransa. Su suka san me ya faru a zaman gidan kaso a lokacin, irin izzan da aka dinga yi da sunan Hizba. Su suna tsammanin a Najeriya za a iya wannan ɗan ƙaramar shari'a da sunanta, suna ganin za su iya hana ka haƙƙin aƙidarka. Wannan tsarin na Najeriya ya yi wannan da kake ganin shi, suna ganin ka kafiri ne, inda suna da shari'a za su hukunta ka ne fa. Shi yasa a nan gurin mu a wajenmu mun yadda da wannan tsarin da waɗannan dokokin. Shi ya ce to kuma wannan da an ba mu zaɓi a kan mu zaɓi hukuma baina amirin barrin wa baina amirin fajir, tsakanin nagari shugaban da na banza, fala budda min ikhtiyari amirin barrin bila raib. A nan wajibi ne akan mu zaɓi nagari a cikin shugabanni. To haka muke a Najeriya, sai zaman 'yan takara biyu sun tsaya, wannan ya fi wannan, suka ce ai dukansu 'yan demokuraɗiyya ne, duka mutanen banza ne. A'a, da baki kirin gwandame baki baki. Mu hankalinmu, muna da hankali, muna iya bambancewa da mugu da wani ta wannan ma dan maketaci ne amma bai kai muguntan wancan ba. Sai ka ce duk iri ɗaya ne? A ba ɗaya ba ne. Ya ce haza ma qasadahu alhadith, wannan ne hadisin yake nufi. Wa akkada alaihi alislam bi quwwa, kuma musulunci ya ƙarfafa shi da ƙarfi. Lakin aidan jaa alislam wa qala, ya ce haka nan kuma musulunci ya zo yana cewa innan nizama wal qawanin wal qanun, lalle tsari da dokoki, allazi yaslihu lin-nas, wanda ya fi dacewa da ɗan adam, wallazi yastati'u an yunazzima shu'unahu al-khassa wal amma, wanda zai iya tsare al'amuran ɗan adam keɓaɓɓe da na gama gari, wallazi yumkinu an yuhaqqiqa lahum al-adala wal kamal, wanda zai iya tabbatarwa da ɗan adam adalci da kamala, wal amn da aminci, wal istiqrar da daidaito da zaman lafiya da kwanciyar hankali, huwa nizamul ilahi, shine tsarin Allah, wal qanunul ilahi da dokokin Allah, wad daula allati takumu bima anzalallah subhanahu wa ta'ala, daular da take aiki da hukuncin Allah. Yaqulu azza wa jal innal dina 'inda Allah al-islam, lalle addini a wajen Allah wanda shi ne ya zaɓa wa duniya shine musulunci, wanda insha Allah za mu yi magana a baya. Wato mu a wajen mu musulunci shi muke so ya shugabanci. Shi yasa duk ɗan Shi'a ya yi iman da cewa musulunci shi zai zo ya ƙarasa mulki a duniyan nan. Ba kawai ɗan Shi'a ba, har sauran musulmi ma sun imani da mahadawiya, ko cewa ƙarshen duniya akwai mulkin Allah a bayan ƙasa. To wannan ɗin shine zai sabbaba adalci ya gama ko'ina a duniya, saboda wani lokaci akan samu rashin adalci sakamakon dokokin, an samu tasgaro a can, an samu matsala a can. To idan ya zama na dokokin kammalallu ne wanda daga Allah ne, sun fi kowanne. To amma shin takalifin mu shine kada mu zauna a inda muke, dole sai mun samar da wannan tsarin?
Shine abin da za mu fara daga darasi mai zuwa. Wato wannan makon mun yi kamar mukaddima ne, yanzu karatun na tsagwaron abin da ya haɗa littafin daga ranar Talata insha Allah za mu shiga. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Idan akwai tambaya, bismillah. Za mu iya, kamar yadda muka ce, tambayoyin ba sharaɗi ba ne su zama suna da alaƙa da maudu'in. Za a iya tambaya ko da a wajen maudu'in. In kuma babu tambaya shi kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da malam ya magana kowa ga dabi'an nan, mutum ba zai iya tarbiyyantar da kansa ya kai da mai misali fushi ba zai da acting ba.
Shi ne abin da aka ce masu hankali sosai haka suke. Za ka ga misali yara ƙanana sun fi kowa fushi, kuma da sun fusata za su yi reacting tun daga jinjiri. Yana ɗan wayo yana ɗan rage wannan reactive ɗin nashi na fushi, yana ƙara girma yana ragewa, yana ƙara girma. Me yasa hankalin shi yana ƙaruwa? To akwai wasu waɗanda ba ma sai sun yi shekaru ba suna iya bunƙasa hankalinsu. Wani lokaci tajriba shi yasa za ka ga kaka ya fi haƙuri akan baba, ko in mutum ya rayu da duka biyu za ka ga abin da baba zai daddoke ka in kakanka ne sai ya maka nasiha cikin hikima, ya fahimtar da kai ba tare da su yayi duka ba, kuma ya fi maka tasiri fiye da nawa dukan uba. Me yasa? Saboda kamalar da ya samu na hankali na shekaru. To wannan kamalar ba abin da yake taimaka mata ilimi na ingantaccen ilimi. Ɗaya daga cikin abin da yake wargaza ƙwaƙwalwa da bunƙasarta da samun hankali shine mutum ya ginu a inda ake dasa mishi gurɓataccen ilimi da gurɓataccen karatu. To irin wannan baya samun kamala. Yanzu inda suka gani a 'yan uwanmu 'yan salafiya waɗanda suka fanɗare suka zama 'yan Boko Haram, za ga babu hankali a cikin tasarrufatinsu. Daga ina suka samu wannan? Daga irin karatuttukansu ne wanda jahilci ne. 'Yan uwanmu 'yan jafariya, 'yan gwagwarmaya da ake yin abubuwa kaga alkafira haka kawai, dattijai dattijai da hankalinsu da girmansu. Annabi ya ce idan annoba ta faru a wani gari, wanda yake ciki kai kai ta wani waje, wanda yake waje kuma kai ne kai shigo. Sai 'yan ƙaramar yarinya sun haife ta sai ta ce musu, ku zo Zariya, ku zo Zariya, me za ku zo yi? Baka da makami. Idan da gaske ne akwai wani abu ne na yaƙi, to sai zamana za ka je, to ya kamata ka nemi makami in kana da shi. Idan kuma ka san in ka je abin da za ka shi ne ka ƙara yawan adadin gawa, to me amfanin zuwanka? Tafiya ce wacce zai ke ba hankali. To amma saboda masu ƙarfi ne da ɗaurin gindi na Turawa da Iraniyawa da sauran mutane da yawa waɗanda sun ɗaure wannan batan gindi, shikenan sai zama na abu da ya saba wa shari'a, ya saba wa hankali, ya saba wa tunani, shi ake kai. Su kuma tuntuna an riga an training ɗinsu akan wannan rashin hankalin. Amma haka ba, me haka? A lokacin da baka je ba sai ka fi mishi amfani. Kana gefe kilan za ka iya connection da tattauna can da can cewa malamin mai yana cikin hatsari, yana fuskantar kaza, menene dalili, me ake buƙata? A ce ai magana da wa'annan, a'a ga abin da ake buƙata, ana jin ana son ya je ya ansa tambayoyi ne, za a tsare shi. To shi waye da ba za a tsare shi ba? Imamun kuma yana an je har gida aka kamo shi. Sai zilla ta faru, mai gadin shi ɗaya ya ji za a sama mai matsala, ya ce a ga Khomeini, Khomeini kuke nema, gani, kan ku taɓa ni, kan ku taɓa kowa. Ba wani makoci ma da ya ji ya ce ka a tashi kowa, kawai ya fito ya shigo ya tafi. Kuma da can haka ake yi. Ni na san Kafanchan crisis a lokacin muna cikin gwagwarmayar nan ne, kullum haka muke zuwa mu tare a gidan muna jira saboda kawai wani abu ya faru da saboda abin da yake faru. To bambancin kawai mu da yake yan gari ne ba ma kwana a gidan, sai zamana mun tafi bacci, sai suka zo da daddare sai suka kwashe waɗanda suka kwana a gun. Amma ba wanda ya ce ba za a kama mu ba, kawai sai dai aka har a lokacin alfahari ake yi, mutum ma yana yawo da jakai shi za a tafi. To a lokacin ana yi da ikhlasi kenan.
A lokacin ana neman shahada ta gaskiya, ba ta ƙarya ba. Aka zo aka tafi aka je duk abin da za a yi, aka yi duk abin da za a yi, aka yi hukuncin kuma aka fito. To yanzu me zai me canza? Me canza da zai haifar da irin wannan ta'asar? Rai dubu ya mutu. A tsarin ƙasar nan ba wai saboda waɗannan 'yan sha ba ne, Maitatsine da aka nemi a kama shi yake da me ya faru? A Shahuci an kashe ɗaruruwan mutane. Muhammad Yusuf da abu ya faru an kashe. To a ce a kwakwalwar shi'anci ne wannan zai faru, wannan ba kuskure ba ne? Hamma mutum ya zama ta baba. Musuluncin nan yana tafiyar da komai, bai zama cikin emotion. A hankali. Idan ka yadda aka ɗaura ka akan jahilci da sunan ilimi, aka dinga yaudaran ka, ana ɗaura maka jahilci, ana ta ɗaura maka jahilci, to a ƙarshe sai mai sheka dabba. Ka lura da tasarrufatin mutane da yawa yanda ake mai da mutum. Mun sha fitowa bakin titi mun kwana muna tahajjud muna kallon wani kawai fasiki ne, an guje shi. Aizzahu alal kuffar. Wai abin da ake nufi kenan saboda jahilci. Irin wannan tunanin za ga irin su ɗaya wallahi. Tun daga ikhwaniyan nan shi ya alƙa'ida, shi Boko Haram, shi ya yi wannan. Kawai bambancin wannan muna sa baƙaƙen kaya da rawaninmu na 'yan shi'a da tafiya, amma ƙwaƙwalwar wallahi ba su da bambanci. Shi yasa za ka ji tunaninmu ya zami murusa. Mutane suna da tsarinsu. Yau da a ce za a rusa gwamnati a matakin farko, ko da na kwana ɗaya ne a rushe gwamnati, to dubban mutanen da za su halaka bayan wannan ga gwamnati ba tsari, ba hukuma, a rushe. Musulunci ba zai taɓa yadda da wannan tsarin ba. Saboda haka a matakin farko sai an samar da gwamnatin riƙon ƙarya. Haka duk masu hankali fa suke yi. Da Bani Sadar, menene wanda ya gudu na ƙarshen nan? Bani Sadar ya kauce ya gudu, aka zo aka yi nasara a revolution. A matakin farko mai aka yi? Gwamnatin kwankwariya wacce za ta ba da daman zaɓen jin ra'ayin jama'a wani irin tsari za a kawo. Kuma da aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya aka ba ta wasu watanni, saboda ba zai yi ƙasa ta zauna ba hukuma ba, dole ta zama da gwamnati. So irin wannan tunanin na shirme na tsammanin za mu koma lokacin Banu Umayya gwamnatocinsu, ba zai yiwu ba a duniya. An gama gwamnatocin Umayya. Duk wannan tsarin da kaji da sunan su Boko Haram suna son su kafa gwamnati khilafa khilafa, wallahi irin waccan ce. Duniya ba za ta karɓi wannan tsarin ba yanzu. Imam Khomeini farkon abin da aka fara, sannan aka ce to a fitar da jam'iyyu da ra'ayoyi, za a yi zaɓen jin ƙuri'un jama'a. Akwai 'yan communist, ku kara ra'ayinku. Akwai 'yan jari hujja ko akwai 'yan gargajiya, sarauta, kowa ya zo ku zaɓo ƙwararru waɗanda za su yi magana da yawun waɗanda kuka san za su iya karewa. Aka dinga sawa live ana debate, kowa na karewa. Su Beheshti, su Mutahhari, su ne masu kare ne tsarin musulunci da hujjoji, talakawa su ji. Sai aka ba su dama su yi zaɓen wani tsari suke so. Sai 98% suka zaɓi tsarin mai musulunci. In ban da munafunci na duniya a cewa wannan tsarin an ɗaura wa mutane, amma ga Trump ya je tsarin da da takobi ake yanke mutane. Ba kuri'a ɗan Saudiya ko ɗaya a wajen zaɓen su Salman. Kawai ko ka cancanta ko baka cancanta ba dai, in babanka Abdulaziz ne ka cancanci ka zama shugaba. Tsarin da duk duniya yanzu baya aiki, amma tun da waɗannan 'yan koransu ne suna musu aiki wajen ruguza musulunci, su ake tare a daidai lokacin da ana jefa ƙuri'a. Siyasar da duk duniya ba inda ake siyasa ta demokuraɗiyya kamanta, su wa'annan su ne abin ayaka. Wannan munafincin na duniya shine ba zai ci gaba ba ai. Shine Allah subhanahu wataala ya tsara dole duniya a ƙarshe ta dawo tsarin Allah, saboda an bar kowa dama. Wa'annan arnan ba za su iya wa duniya adalci ba, amma musulmi za su yi musu adalci. Idan shugabanci na musulunci, wasu sun ɗauka cewa in Imam Mahdi ya zo zai ce kowa dole sai ya musulunta ko a kashe shi. Ba haka ba ne.
Mutum zai karɓi musulunci in yana so, kuma zai ga babu dalilin da zai zama arne. In kai kirista ne, to ga Annabi Isan magashi nan ya bayyana kuma mataimaki ne. To ya za ka yi? Dukkan dalilai zai tabbatar maka da cewa shi ne dai, kuma za ka gani ɗin shi ne. To me rage? Uzuri ne za a yanke wa kowa. Sannan adalcin Allah ya gama komai. Sannan addinin shi ne wayewa, wayayyen addini ne, ba ƙauyen addini ba. Eh? Yau ka gan shi wani mahaukaci mahaukaci gashi ne yana tafiya. A waye addini civilization ne za ka gani zalla a musulunci. Wannan ne zai jawo wa musulunci farin jini, zai jawo mishi ɗaukaka, zai sama mishi mabiya. To wannan shine muka ce tamidin shine ka gaya wa mutane gaskiya ko mun ɗacin ta kuwa. Shi yasa muna fata irin su Malam Zakzaky Allah ya fito mana da su, in suka zo to su gyara kurakuransu, sun yi kuskure. Abin da ya haifar da wannan karisa ɗin rashin komawa malinta ne, yin gaba gaɗi ne. Allah ta'ala ya gafarta musu kurakuransu kuma ya ba su jarintaka gyarawa. Waɗanda suke nan a cikin mabiya da almajiransa, Allah ya sa su gyara, su daina ci gaba da ɗaura mutane akan irin wannan kuskuren wanda mun ga inda ya haifar. Yau kowane mai addini ya samu damar bunƙasa tashi, mu kuma 'yan shi'a mu ne ake son a kai ƙarshe. Da ba don yunƙurin wasu bayan Allah ba, da yanzu Allah kaɗai ya san inda shi an ce ki ciki. Da ka zama ɗan shi'a a Najeriya laifi ne. To gaskiya dole ne waɗannan da suka so su jawo mana irin wannan karisa ɗin. Yankan rago fa, ko kun san an yi anan a Kaduna, an yanka wani ɗan shi'a. Clip ɗin bidiyon sai da wasu suka ɗauka sun kai wa 'yan sanda, suka roƙe su da Allah ka a yaɗa saboda hatsari irin wanda ake yi ISIL suke yi. An yanka wani ɗan shi'a yankan rago ranar Ashura a Kaduna. Akwai wani malami shugabansu ne a lokaci kan wannan rashin lafiyar nan muka samu labarin kusan a Kano duk an siya miyagun makamai, duk wani barandami, duk wata adda, duk wani gariyo an siya, sun ɓoye a wani su. To ana jira suna ta addu'a Allah ya sa shugaban ƙasa ya mutu, saboda in ya mutu kawai sai a bazo sun sai 'yan daba a shigo cikin gari. An yi makin ɗinmu dukanmu, gidajenmu, makarantunmu, ko ina. Wani fitacce sai a shiga wannan karisa ɗin, sai a ingiza mutane kafin 'yan shi'a ne ya kashe shugaban ƙasa. Sai mu ci gaba ya zuwa yaushe za mu bari wannan mutane su ta kai mu cikin hatsari? Na yi magana wani wai shi yana solirai, ana jin haushin mu saboda wannan. To Allah ya yi mana magani mu da shi wa'annan masu sukan mu, mun kai kukan mu zuwa ga Ahlul Bait, mu da su su yi mana shari'a. Dan wasu mutanen da munafunci ne sun sani, ko wata kiyayya ce ko wani abu ne, sun san me muke, amma ba za mu daina ba. Kuma wallahi in mutum ya ci gaba abin za mu kai ƙararsa wallahi wajen Imam Mahdi, saboda ba zai yiwu haka kawai muna ji muna gani. Ni dai ina son kada Allah ya sa ɗana ya yi sunanci, ni ba na so. A duk wanda yake ɗauke da jini na, in Allah ya yarda zai wanzu ne akan wannan aƙida ta Ahlul. Daga kaina ana son ya yanke a cikin familin mu, a wajen babana, ya zama tsatsan gidanmu ba za a ƙara malikiya ba. To amma wayannan a irin wannan tsarin ba zai yi haka ta faru ba. To ni ina yaƙi ne saboda kaina da zuri'ata a matakin farko kafin wani. In wani shi yana son zuri'a shi, su bayan shi ya tafi, su ƴaƴan shi su koma a mayar da su, kilan ma abin nasu ya zama muni, saboda a ƙarshe su zama ba za su fahimci wancan ba, a ƙarshe addinin ma gaba ɗaya su watsar. Abin da ma ake so a yi mana kenan, a yi mana tsakiyar da ba ruwa. Mu ne jerin farko a ɗaura shi an cimma akan wannan jidalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana magani. So kenan hankali ɗin nan da ka gani da mutum ya zama ya yi control ɗin kansa, na farko ta ne ke taimakawa wannan. Sannan akan kanka biyayya wa shari'a da koyarwan shari'a. Lokacin da mutum ya bar son zuciya, ai shine son zuciya ne yake sa mutum da ya san bai isa ba, ya san bai da muƙaddimatin da ta ahala shi ya hau kan mimbari da sunan addini wa mutane magana da yawan addini.
Ni ai har yanzu in kuka lura takalidi nake a tafsiri na, ba na son in fita ne. Da zan iya karanta tafsirai da yawa in dinga yin kamar yadda malamin mu yake yi a Sheikh Muhammad Nur da shi malami ne, ni jahili ne ɗalibi, ba na yi. Sai na ɗaukan makaina in dinga ɗabbaka tafsiri. Na yi ina son in zama shi, ba zan iya ba. Tafsirin da yake tafsirai ne masu yawa, yana sauri. Yanzu haka ya shiga Suratul Nur. Mu ga mu a tafiya rarrafe muke shekara 10. Sai a wannan satin kilan mai kama mu gama Suratul Nisa'i a shekara wajen 16. Me yasa? Saboda muna ɗabbaka tafsirin, muna son mu takaitu da tafsiri saboda gudun kan mu ɗaura wa kanmu abin da zai samu mu samu matsala a lahira. Ƙwarai kuwa ina da 'yan muƙaddimatin da duk wani tafsiri da duniya zan iya karanta shi in karantar da shi. To amma ni ba zan iya yin tafsiri ba, ni ba mu shahidi ba ne, ban da muƙaddima, ba zan iya zama mufassir. To a irin nan gurin ka kayyadu da abin da zai taimaka maka ya fi sauƙi. Amma ka ga mutum ba kawai ya hau mimbarin wa'annan ba ne, a'a, ya ɗauki matsayin marja'uddin al'ala, hatta abin da ya shafi rai da zubar da jini zai iya magana a kai ba tare da jin ɗar ba. Kai, wannan abu yana da hatsari, kuma ba dama wani ya ce uffan. Saboda me? Saboda haka ake yayi. Mafi yawan kuskuren da yake wanzuwa, shuru da ake yi na rashin faɗin gaskiya ne yake wanzar da shi. Saboda kawai wani ya yi ƙarfi, saboda ya samu ɗaurin gindi anan, ya samu waye, amma ya ta kusakurai, ya ta tafka shirme. Idan da muna da wannan menene kuskure ne, yaranta, ƙuruciya, da gaske mun tsammanin haka lamarin yake, to ya kamata mu da shi duk a ce muna canzawa. Ai muna yan ƙananan nan duk mun yi wa'annan tafiyar, amma ya aka yi ne mutum in ba ta wurin kai ba ana ci gaba. Mun ga lokacin da malamin Kaduna yake jarumin da Kari Boy shine yake shari'a ko a case ɗin Kafancan crisis, shine a 87 shine bardan da ya yi jarantakar da wallahi ko malam Zakzaky bai ba a wajen shari'a. Malam Hamza kowa ya sani, an zo kotu da manya-manyan tankokin yaƙi, amma wallahi duk abin da zai faɗa ya faɗa, iya gaskiyarsa, ba wanda zai ce mishi matsoraci a lokacin wannan tafiya ɗin da abin da ya yi a kan wannan. Sai yanzu disan wannan tun da ya fito yanzu yana ganin wannan abin ba akwai gyara, ya zo ya nasiha. Ɗan cikin gida ne fa mutumin nan, har ya kai matuƙar da zai kira kanshi a garin Kaduna yake, ya iya sadaukar da wannan, ya jefa kan cikin matsala, ya ce a tambayi dangane da Zakzaky, ce uba ne na ruhi. Ya kiraye kanshi da cewa shi ɗan malam Zakzaky ne na ruhi, spiritual son ne ko irin wannan abun yayi. Amma saboda ya yi gyara nan da can, yanzu yaya hawaƙe waƙa suka yi masa suna zage shi. Eh, sharri iri-iri a waƙoƙin nan suna nan sun baza su. Wannan tafiya a ce ta shi a ce Uzairu Badamasi, har da sunan shi ya faɗa? To waƙar tana nan ya yada ta, malamin shi'a wanda ba mu taɓa jin 'yan izala duk saɓaninsu sun yi jinin sannan sharri, saboda ya yi nasiha, amru bil ma'ruf. Don me za a yi musu nasiha? Ita ma ta yi wannan, ta yi rubutu akan wannan magana.
Sheikh Hamze suka ce Sheikh Hamze.
To wai birgiman hankaka, Sheikh Hamze, sunan shi birgiman hankaka, Sheikh Hamze.
Ma'ana shi kaman sojan haya ne.
Ok, an ɗauko shi ne don ya zo.
Soja ne birgiman hankaka.
Yawa, soja ne, wato birgiman hankaka.
Sai aka ce Sheikh Hamze birgimar hankaka. Ma'ana dama sun je ta maganganu da kansa cewa dama ko dawowa daga Iran da farko wancan bayan kama malam ya zo ne da wata manufa ya wani aiki zuwa ga wani abu.
Rubutun da Shazi ya yi ne suka sa kenan.
Shi kenan, shi ne magana.
Shazi ya yi wa'annan, kuma kowa ya san Shazin an kira shi Shazi ne saboda irin shaci faɗin shi. Yana iya ƙirƙiran maganganu ba su da asasi, ba su da tushe su faɗa. Ban taɓa ganin wata al'umman da za a iya ƙirƙiran ƙarairai da ƙage da ƙare, kai ta maganganu da ka babu dalili ba hujja, kuma a ɗaura mutane su bi ba kamar 'yan harka. Wai tun lokacin Abacha abin da yake na sun saki wannan magana a social media na gani, ashe an buga ta a Mizan. Abdullahi Hassan Shazi shi wannan. So wannan wata al'umma ce wacce ita ba ta iya karɓar nasiha. Bawan Allah nan yayi nasiha lokacin da za a fita 40 na ƙarshen nan, yayi maganganu, kuma shi Malam Hamza yayi maganganu akan yana kiransu da tausayi, kuma shi ma na san malamai ne suka ce dan Allah ya musu nasiha, saboda da can yana cikin wanda yake ganin ai menene yana cikin da'iran mubahi, ba sai an yi ba, amma yana jin cewa mu mun tsananta kware akan wannan, ya kasa fahimtar mu akan hatsarin da mu muke hange. To amma dai ya daure nasihan nan, ya ce jarintaka ne yanzu ɗin ku bari. Su Malam Hussein abin nan Sunusi suka ja tarago, aka kashe mutane da dama a 40 ɗin da za su fita na ƙarshe, wanda da ba a fitan ba aka ji daƙilan yafi. Yan sai zama an ce za a fitan, kuma an fita an yi gudu, kuma a cikin gudun sai ga mace ana nuna ta ko tana cewa ga burazu na gudu, la ilaha illallah, burazu sun gudu sun bar sisters. Clip din na gani. Eh?
A wannan lokacin da suke gudun ma ya taimake su.
Ka gani? To shi kanshi shawaran da ya ba su ma a lokacin nan ai makhraj ne. Akwai abin da ake ce mishi fita, in aka kuna cikin rudani, kuna cikin matsala, sai a baka makhrajil musharraf, a baka mafita ta mutunci. To kawai za su iya fitowa su ce to saboda kiran da malamanmu suka yi mana da nasihohi da masoya, don haka da ba don haka ba da sai mun fito, sai ku kiyaye izzarku, sai ya zama na an ci gaba. Amma saboda rashin sanin siyasa sai aka naɗe da hauka, sai ga wasu sun lula malam cikin daji ana ta gudu. Eh? Yayar da abaya kaji abin takaici ne, labarin ba daɗi. Saboda haka za ka ji abin kana kuka, ka rasa me yasa ne mu za mu zama haka nan. Wata irin kwarjini da wani izza da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da ake kallon yan shi'a da shi a Najeriya, sakamakon rashin jin shawara, waƙi'an da ta faru sai aka karya wannan rashin jin shawara, rashin biyayya, amfani da izza ba a mahallinta ba. Wa za ka yi izza? Hukuma a lokacin da kai baka da ita. Imam Khumainin nan shi ya san matsayinsa, kuma Allah ya san waye shi. Yana marja'uddin al'a'la, mustahili ne shi kanshi, shaɗan shi'a ne, ya san ba zai yi wa ya taɓa marja'i ba, ya san ba zai yi wa. Shi yasa Imam Khomeini ya daɗe da ra'ayinsa, amma ya ƙi yadda ya yi zuhurin ya bayyana ra'ayi sai da aka tabbatar da marja'iyarsa. Lokacin Burujirdi yana mujtahidi, amma bai tabbata shine marja'i ba, sai ya yi shiru ya ƙyale, yana zama marja'i. To yanzu kuma ya wuce hukunci, amma a tare da haka da aka zo gidan shi za a kama shi, ce gani. Sama da mutum 15,000 suka yi shahada a wata juma'a ko Black Friday. Nan take, ba wai mutum 1,000 ba da nan a Zariya ake lissafi. Mutumin ne yana da irin wannan, amma da bisa inaya mu mun san ana musu kashafi da dukkan sharuɗa. Imamun kuma yana aka ce in mutum ɗaya mutu in yana ɗaki, sai da Ahmad suke cewa za ga kuka kamar jinjiri aka yake kuka, yana jin zafin ya ga an rasa mutum ɗaya. Amma saboda in aka kalli musulunci ya zama larura, ba yanda za a yi wannan musulunci ya ɗaukaka sai da haka, to ba yanda aka iya. Akwai waɗanda suka kasa fahimtar sa, malaman mu suke gaya mana, wani ya tambaye shi ce kai Imam Khomeini, me zaka cewa Allah irin wannan adadin jinin da suka kwarara? Sai ce Zan yi ƙoƙari in zama gefen Imam Husaini ne. Da na ji tambayar da Allah zai mishi, kai Imam Husaini, wannan adadin na 'ya'yan Annabi, jikokin Fatima, wanda suka fi kowa tsarki, ka zo da su Karbala aka zubar da jinin su, ya aka ne zaka ce? To yana faɗin ansa ni ma sai kwaikwaye shi bayar, saboda ka san aikin da nake irin nashi ne. Dole wancan shiru saboda ne. To kai irin Imam Husaini ne, kai na'ibin shi ne, sai ka zama na'ibin shi ko da izinin na'ibin shi. Yau sai da Hassan Nasrallah bai da wannan ijazan ya sa wani ya mutu, sai ya nemi ijaza khas. Kaga dai yaƙin difa'i ne fa suke yi, amma abun da ya shafi kuna bakin wake waye za a yi, sai sun nemi izini. Wallahi shi yake gaya mana wannan a Tehran lokacin da ake magana a Qom Hawzatu Hujjati, yake magana akan dalilan su na fifita marja'in Sayyid al-Qaid. Yace akwai lokacin da suka samu su tuntuni suke wa Sayyid al-Qaid takalidi, saboda shi ba kawai faqihi ba ne, arifin bi zamani ne. Yace akwai lokacin da suka zama mutum biyu ne za su yi ƙona bakin wake, kuma dole irin wannan sai an tambayi ijaza na marja'i. Sai zamana wanda ke wa Sayyid al-Qaid takalidi, Sayyid al-Qaid ya tabbatar da shi, shi kuma ɗayan marja'insa bai tabbatar ba, dole ya fasa. Sai zamana mutum ɗaya ne ya nafaza, saboda ba za ka yi takalidi ba sai da Hassan ne yake sa ɗan Hizbullah sojan shi ma ya shahada ba, dole sai ya bi marja'insa shi akan kansa. Sai wancan dole bai yi ba, ya ce tun da sakamakon marja'in shi bai fahimci matsalar ba, sai zama na nasarar da aka samu babba ce sama da sojan Amerika da Isra'ila sama da 200 aka halaka su, general general. Ya ce da duka biyun ne a lokacin da an gama da su, sanadin koransu daga Beirut zuwa suka koma bayan suka fita zuwa boda kenan. Wannan aikin da aka yi na wannan yunkurin albarkacin ne, ya ce albarkacin marja'iya. To amma mu haka kawai dan mutum ya mace ce ma yarinya karama za ta ce zo ka mutu, sai ce to rai wasa ne?
Kuma na akwai wani abu da wani dan wayar labari.
Na.
Wannan na Kano da aka mutu ne.
Eh.
Bayan watsa ana gudu.
Na.
Abin da ɗaurewa kai. Yayin da ake gudu, su masu gudu. Wanda shi ba labari ya faru shi haka da shi ya faru.
Na.
Ana gudu haka
Kowa yana gudu.
Sai dai kalle ɗaya kawai da bindiga.
A cikinsu.
Cikin masu gudu. Sai dai juya kalle ɗaya har shi. Shi wannan da yake labari yana gudu.
Ya ga lokaci.
A cikin masu gudu. Sai ya gudu.
Ya ga wani ya harbe shi. Saboda kila akwai gaba a tsakaninsu. So bari ya amfani da wannan dama ya halaka shi.
Ko kuma jami'in tsaro.
So ta yi wancan jami'in tsaron ne. Akwai yiwuwan jami'in tsaro, akwai kuma yiwuwan dan a cikin abin da ya faru a Zaria an ce an kashe jami'ai da yawa. An gaishe a cikinsu. Da shi ake gudu. Ya ci gaba da gudu saboda an daɗe wannan akwai buƙata a halaka shi, ana son a kashe shi.
To ko wanda ya kashe ba wani ba ne mai kima.
Ballantana a ce wani babba ne.
Shi dai ya kashe shi a
Yau wala Allah ma ba wahabe ne. Ya shiga mburto an shiga da shi ana ki.
Wanda bai wara da wanda ya gaya.
To kaga irin wayannan hatsarin fi sabilillah ya kamata a kiyaye su. Mutane su ji tsoron Allah, su ci gaba da kare kai. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Muhammad alihi.